Allah ya samu wanye lafiya. Zan dakata a nan insha Allah. Mun samu ziyara na 'yan uwa, akwai Fadilatu Sheikh Dr. Tahir Ino Ibrahim, limam na Gombe State University, kuma malami a jami'ar jihar Gombe, sannan baya ga haka kuma director na research a makaranta din. Amini na ne tun yarinta, ya taba zuwa nan na gabatar muku da shi, ba sai na maimaita ba. Iya daga cikin aminan da tun yarinta tare muka tashi, tun primary school ajinmu ɗaya, har muka kammala secondary ajinmu ɗaya, ɗakinmu ɗaya, gadonmu ɗaya na saman ɗaya, haka muka yi rayuwa. Kuma shi ma haifafen Pantami ne, tare aka haife mu wuri ɗaya. So in akwai waɗanda suka san yarinta na a duniya aminai, to yana ciki. Abokanta muka fara tun muna 'yan ƙanana, amma sai ta zama 'yan uwa, muka wayi gari muka zama 'yan uwa. Relationship din ya wuce abokanta, ya zama 'yan uwa, har 'yan uwantakan ya shiga cikin iyayenmu gabanin Allah ya ɗauki rayuwarsu. Mun rayu da mahaifiyarsa da mahaifi, da mahaifiyata da mahaifi, duka iyaye muka ɗauke su. Yau mun waye gari duka guda huɗu ba sa nan. Allah ya gafarta musu, ya ji kansu, Allah ta'ala ya yafe musu insha Allah ta'ala. Ga Ustaz Asadul Islam, shi ma na ga ya zo. Ustaz, to muna maraba da kai, jazakallahu khairan. Fadilatu Sheikh Dr. Tahir, zan ba shi dama tun da shi daga nesa yake, ya zo insha Allah ta'ala ya ɗauki minti 5 zuwa 10 ya mana nasiha da za ta taimaka mana wurin gyara alaƙa tsakaninmu da Allah subhanahu wa ta'ala, da za ta taimake mu mu rabauta a duniya da a lahira. Haka rabaka Allah, bismillah. Bismillah malam, zo ka zauna nan. Malam malamin Qur'ani ne, ba irin mu makanikan kwamfuta ba. Digirinsa na farko Jami'atul Islamiyya yayi a Madina, Qur'ani ya karanta, har PhD sa a Qur'ani yayi da kuma tafsiri duka. To bismillah, ka masu abun ne, bismillah. Bismillah, aka rauki Allah. Bismillah.
More ne. To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله من النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina ga mun saurari nasihu da karatu masu tsananin ratsa jiki da kuma fahimtarwa da kuma fahimta. Da muke tafiya cikin littafi da karatun da aka yi yanzu, abinda kawai zan faɗa cikin wani gaban karatu na kusa da ƙarshe, fakara ta uku da aka, ko matsala ta uku da aka yi magana a kusan ƙarshe, ya faɗi abubuwa da Manzo sallallahu alaihi wasallam yake umartan su Abu Sufyan: as-sidiq wal afaf wa silatul rahim. To sai zan ƙara tunatar da mu ne hadithin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake cewa: arba'un idza kunna fika fala alayka ma fataka min ad-dunya. Abu huɗu in ne ka same su, Allah ya maka baiwa, ka sifantu da su a ɗabi'arka, to duk abun da ka rasa a duniya kar ka damu. Na farko sai ce sidiku hadithi, ka zama mai gaskiya cikin magana. In ka yi sa'a, duk inda aka je aka dawo gaskiya za ka faɗa, baka da matsala. Na biyu sai ce wa hifzu amanatin, kiyaye amana. In dai kawai gari za ka kiyaye amana, a ba da ajiya a zo a samu, to insha Allah ta'ala baka da matsala.
Na uku sai ce wa husnu khaliqatin ko khalisatin a wata riwaya. Wa husnu khaliqatin, kyawawan ɗabi'a. A nan kuma sai in tuno maganar da Fadilatu Sheikh, a Honorable Minister, Prof, Distinguished Professor ya faɗa na hadithin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa bu'ithtu li utammima makarimal akhlaq. Sai ce wa husnu khaliqatin, mana kyawawan ɗabi'a. In ka samu waɗannan, nawa kenan? Uku. Na huɗu sai ce wa iffatun fi tu'um. Na huɗu, in ka zama kana kamewa, ba tumasanci, ba hayaniya, ba hargowa cikin nema, ka zama kamamme, mai kunya, mai tawazu'u, mai tsari cikin tsarin shari'ar Allah. To in waɗannan abu huɗu suka samu a gurin mutum, to duk abin da ya rasa a duniya wallahi ya ci riba. Wannan shine abin da zan faɗa game da ƙari akan darasin da aka yi da kusa da inda aka tsaya, wato ƙarshen matsala ta uku inda aka tashi a karatu. Na biyu, abin da zan faɗi insha Allah shine a Sheikh ya ba da misalai da a'imma da suka gabata, irin Imamu Shafi'i rahimahullah, in ya saurara ko ya karanta abun ya wuce kenan, ya haddatu a memorinsa. Irin su Imamu Ahmad, irin su Imamu Malik qabla Imami Ahmad, irin su Sheikhul Islam Ibn Taymiyya, irin su Ibn al-Qayyim al-Jawziya, duk waɗannan haka memorin su yake a lokutansu. To a wannan lokacin ma kuma muna da wadda Allah subhanahu wataala ya ba mu, shi yana cikinsu. Lokacin da muke Science School Gombe, idan ya riƙe, akwai Shehu A Sabo, Allah ya masa rasuwa, Allah ya ji kansa. Idan ya riƙe notebook ɗinsa, zama zai daga kai sama na yi har kwama. Idan ka zo in ka riƙe littafin, har kwama sai sun faɗa. Inda kwama aka sa ko aka yi full stop, to sun haddace, sai sun faɗa. Ko chemistry ko physics ko otherwise, duk wayannan subjects ɗin. To kaga tun wancan lokacin zuwa yanzu, kaga mu ma muna da irin su Imamu Shafi'i mu a wannan lokacin. Har yanzu idan kun lura da shi, tunda kullum kuna tare da shi a nan, za ku iya ba da shaidan haka. Zalika fadlullahi yutihi man yasha. Akwai kuma nau'i na gado daga mahaifi. Mahaifinsa ko mahaifinmu zan ce, rahmatullahi alaihim, iya da wani akwati da yake ajiye kaset kaset na wa'azi. Idan kuka zo kuna magana akan shari'ar Allah ko maganar addini, zai ce a Sheikh Ismail Idris ya faɗa a wa'azinsa na kaza, shekara ta kaza, kaset namba kaza. In ya je a cikin akwatinsa, taron kaset ne, zai ɗauko ma kaset ɗin da wannan wa'azi yake zo ya baka. Ya ce a rayuwarsa bai taɓa ɓadda ki ba, shi haka yake. Ana da 'ya'yan kiɗinsa na makullan gida da shago da me haka na zagan su da yawa, amma ɗaya bai taɓa faɗa ba saboda tsabar kula. Kuma Allah ya masa basira mai matuƙar kaifi. So idan na ga basira ko in yana magana, har ɗazu da yana magana ina zaune a bayan nan, sai da ya wani abu, wallahi sai da na cino shi mahaifi, hatta kamar shi ne ya yi magana, rahmatullahi alaihi. Sai daga kusan ƙarshe ya ce yan uwantakanmu har ta kai ga wato amintaka ta zama yan uwantaka. Wani lokaci can a baya, mahaifiya da mahaifiyarsa da mahaifiyata sunansu iri ɗaya ne. Mahaifiyarsa ta yi jinya, sai ta ce wanda take sha'awar ta zauna a gunta a asibiti mahaifiyarmu take so ta je. Ba wai don sauran yan uwa ba za su je ba, kawai saboda alaƙan kuma dalilin mu biyu ɗin nan ne. A ran da muka je da shi ranar Juma'a da safe, Science School Gombe, wanda ɗin Gombe ne anan ko kuma ya san Gombe sosai, ya san tana manne ne da specialist asibiti. To mun fita, muna cikin science school, mun fita mun je mun gaida mahaifinmu da safe ran Juma'a, yana kwance a gadon asibiti. Mun dawo cikin makaranta, Allah Subhanahu wataala ya karɓi rayuwarsa, rahmatullahi alaihi. Shi kuma lokacin da mahaifiya ta zo cikawa, ta cika a nan Abuja, amma ƙarshen magananta a duniya wanda take magana da su na ƙarshe, na je gunta da daddare, daga wannan maganan da muka yi na dare, da safe ta wayi gari ba ta magana, ba ta sake magana a duniya. To saboda haka wannan Allah ya gafarta musu, Allah ya ba mu ikon yi musu addu'a. Daga ƙarshe da na zo sai na ga masallacin nan yadda ake raya shi da ƙoƙari, sai na ga ana gini, ana wani irin standard gini na ƙara extension na masallacin. Akwai wasu bayin Allah, ‘ya'ya mata na wani bawan Allah da ya rasu, da yana koyarwa ne a jami'ar Gombe, Gombe State University. A azumi da ya wuce sai suka haɗa kuɗi su ‘ya'ya mata ɗin, naira 60,000. Sai ɗaya daga cikin suka taho ita da mijinta, sai suka zo guna suka ce suna son in sa musu wannan kuɗin, sun yi waƙafinsa wa mahaifinsu a aikin alkhairi ko masallaci ko wani abu. To sai na je, akwai wani mutum yana gina masallaci, sai zama ya gama ginin masallacin da makarantar, sauran inda zai yi a wani gini a sama na wani ofishi. Sai na ga kaman ni da na fi so a sashi a cikin asalin ginin masallaci wannan kuɗin nasu, tunda sun har amince, sun kyautata zato suka kawo. To ban samu dama ba, sai na sa kuɗin a leda da rubuta cewa nasu ne ga abin da suka faɗa. Sai na manta suna ƙarƙashin guri haka. Dab da za mu yi tafiya, yanzu tafiyar ne na dawo daga ita, a tafiyar kafin wanda muka yi yanzu, wancan sati ma bana nan, sai na tino da kuɗin, sai na ɗago su, na ce wannan kuɗi ga fa amanan nan. Suka ce wallahi na yi sakaci. In ce eh, ƙwarai kuwa. Sun ce insha Allahu in na dawo zan zagaya duk inda na ga inda masallaci yake, amma ginin ya zama tsantsan masallaci ake ginawa. To insha Allahu ta'ala za a bayar. To kuɗin naira 60,000 ne. Da na ga wannan ginin yanzu ina roƙon a bani dama, ina son in ba da wannan kuɗin idan na je. Ba na son in ba da kuɗi daga ni, ko da account ina ba kuɗi, tunda ina kusa da honorable minister, na san da zan to, amma na fi son kuɗin da su suka bayar yawan aiko shi insha Allahu a bayar, a sayi siminti a sa a cikin wannan ginin da naga ake yi wa wakafin da suka yi wa mahaifinsu. Wannan shine roƙo na, an samu nima ku taimaka mu insha Allah, musamman kwamitin masallaci insha Allah, ga a mutanen shi honorable minister, yan uwanmu duka, insha Allah in suka je sai bayar insha Allah ta'ala a taho da shi. Kaga Annur yadda ake raya wannan, ga ta'alim, ga karantarwa, ga sauran abubuwa. In Allah ya taimake mu, wannan masallaci ne wanda zai yi tsawon kwana insha Allah. Saboda haka ana ibada, babansu yana samun lada. Allah ya gafarta mana. Assalamu.